Sai Bango Ya Tsage, kashi na 5. Alhamdulillah, Saliha AA Zaria marubuciya, mu ɗauka a hakan between ni da ke, tsakanin ni da ke, waye yake da hujja? Ke kuwa kin ɗaukar wa ranki ne wani abin banza. Idan da dalili ma naki, to dalilin naki ƙalilan ne. In har akwai ƙalilan ɗin kuma, to ki kwatanta da ni ki ga ya zai kasance. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, so don haka ga mu cikin kashi na 5. Ni kuwa da kika gannin nan, da Allah ki daure ki bayyana mini kaɗan daga cikin abin da ya faru da ke da aka miki kishiya, kaɗan za ki faɗa mini. Kar ki damu, za ki ji, amma dai ki zayyana min dalilin haukacewarki akan dan mijinki ya ƙara aure tukunna. Idan ya so sai na baki labari, in na ji naki sai na baki nawa, sai mu tantance ni da ke waye yake da dalili. Wannan takaitacce kenan. Farko daga cikin littafinmu mai taken Sai Bango Ya Tsage, kashi na 5, Salaha AA Zaria. Karima ta ce, bara ma ki ji tukun kafin magariba, ba sai na faɗa miki ba, ke da kanki kin san ba ni ce matar Usman ta farko ba ko? Ga yadda na ji batun amaryarsa da yadda Allah ya yi matarsa ta farko da ya aura, da irin soyayyar da suka yi, da kuma rasuwa da ta yi dalilin hatsarin mota bayan aurensu da wata 4. Haka aka yi ko? Ƙawarki kenan. Ƙwarai kuwa. Rahane ta amsa da cewa ƙwarai ƙawata kenan, baiwar Allah ba. Allah ya ba ta haƙuri matuƙa da halin ko in kula da sha'anin duniya. Kamar menene? Kamar ta san ba za ta daɗe a duniya ba, hakan ya sa ta mai da komai ba komai ba. A fusace Karima ta amsa zancen da cewa shi ya sa mana zaki ba da labari ko zaki ban labarin nan ko? Tunda dai dama ƙawarki ce an ce tun yarinta, dole zaki yaba mata. Shi ma fa mai gidan nan sai da na masa kace-kace bayan aure na da shi, domin abu kaɗan sai dai ya ambato mini matarsa, Allah sarki wance, Allah sarki wance. Ke ma yanzu gashi kin zo kina min wannan maganan ɗin. Allah ya mata rahama. Na ce me ma zai hana ya bi ta ne sai a binne su tare, shi kenan ya raba kansa da kewa. Rahana ta yi dariya tare da tafa hannu ta ce, Karima kenan, ki ji tsoron Allah. Kishi da kike ganshin nan har da na hauka kike yi. Allah ya miki sauƙi. Sauƙin kenan kawai yi wa tufka hanci. Ba don haka ba da ko da muna kwance sunanta zai yi ta min kira kawai. Sannan kuwa kin san ciwo ne fa kana tare da mijinka, waye je yana tunanin wata matar shi da ta mutu, sai ki je yana ambatonta. Haba da Allah, har ma da wani batun hotonta da rashin wai ai an ce da rashin uwa akan yi uwar ɗaki. To ai ko ma menene dai haƙuri da dauriya za a yi shi. Duk wani haƙuri da dauriyanki yana yawan ambaton ta, kishi zai turnuƙe ki. Na ji baki da laifi a nan. To bayan kin yi kashedi ya ƙara kwatantawa ne, kamar an yi ruwa an ɗauke, muka dasa sabuwar rayuwa mai cike da ƙaunar juna. Ba mu daɗe ba muka fara samun rabo. Usman bai da abokiyar shawaran da ta wuce ne, gashi kuma maraya, ba uwa ba uba, sai kawai muka kasance da tarin yan uwa, inda suka nemi su sani a gaba, wai na mallake musu ɗa sai abin da na ce. Ganin suna nema su matsa mini ne yasa na taka musu birki. Bai amince su ce min zarafi ba shi ɗin ma, yayin da ni ma bai amince na wulaƙanta yan uwansa ba, inda na tsara wa kaina doka, duk wadda nake shiri da ita daga cikin su ko shi, to shi kenan za mu yi. Nake yi wa alkhairi, ko wani suke so ko abu suke so wajen ɗan uwansu, sukan biyo ta hannuna. Idan bana shiri da su kuwa babu ruwana da harkan su, balle ma abin su ya dame ni. So don haka dan ɗan uwansu na da hali gwargwado, ma'aikaci ne, a ma'aikacin gwamnati ne, babu iyayen da yake ɗawainiya da su tamkar iyayena, bai gaza wa dangina ba, haka zalika duk ƴan uwana. Cikin gidana sai abin da na ga dama zan yi. Duk zanin da idona ya ƙyalla ya gano, to sai na gama komai. Na fifita na yi komai, duk tsadarsa za a nemo mini. Ko ma menene kuwa, kaya ga su nan kamar sto, duk wani abubuwa ga shi nan, bata bari in yi wani waye ba. Lokaci lokaci muke komai kuwa, a haka dai na share komai. Mai aiki ma iyakacinta kawai ta yi mini wasu 'yan aikace aikace. Idan ya matsa in dafa abinci, in ce Allah bai ce na yi masa girki da kaina ba. Mai aiki na sa ya ɗauko da dafaffe aka ce a bani in ci, in ci in sha in ƙoshi. Ya yi zuciya ya je ya sayo abinci, ko kuma ya sayo ko ya shiga kicin da kanshi ya dafa, bai dame ni ba. Ƙarshen ta dai ni dai zan zo in ci. Kar ki ce yawan baƙin da nake yi a gidan nan sun sa na canza, a'a.
Hakan yasa dole aka ɗauko mai aiki, takan yi komai ina kwance, sai dai na yi kallace-kallace ko na shiga gari na yi yawo a cikin mota, kin ganin nan, ko kuma na yi ta karance-karancen littattafai, ina ganin yadda abubuwa suke tafiya, wadda baya cikin daidai da tsari na da yadda nake so na yadda littafin na ƙyale shi. Soyayya kamar a ƙasan Turai ko na Indiyawa da yadda marubutan nan suke rubutawa, sai na duba na gani wallahi ƙaryan banza ne kawai. Za su rubuta maka soyayya kamar na hauka, bayan kuma san ba haka ba ne. Sanin kansu ne sam babu wannan soyayya a ƙasar mu ta Hausa yadda suke faɗa a labarin nan. Rahane, ban tare numfashinki ba, wayo Allah. Rahane ne ta katse ta kawai tare da cewa ban tare numfashinki ba, amma a cikin littattafan da kike karantawa a karatun nan baki ga wadda ya dace da rayuwarki ko kuma wadda ya dace ki gyara halinki ko kuma wani abin da kike yi mara kyau kika ga ƙarshen wadda yake irin wannan abin ba. A cikin littattafan da kika duba baki ga darussan da ke cikin littattafan yana da amfani sosai ba? Ke da Allah ba duka ba ne, ba duka ba ne suke da wannan darussan. Wasu soyayya ne na kwashi kwarab kawai, kuma akwai masu kwatantawa a cikin mazajen mumma da kike magana. Mijinki na ɗaya daga cikinsu, domin idan ba son da yake miki ba ne zai ƙyale ki ne kawai ki ta hauka a gidan. Idan ya ga dama kuma ba za ma ki zauna masa a gida ba bare ki yi haukan, kar ma ta ce wani abun nan. Kin gani har kike wannan, zai ɗauki amaryarsa ne ya ƙyale ki, wanda ya isa ba wanda ya isa ya sa ni ko kuma ya hana. Dan haka ya dai ƙyale ki ne, ya sakar miki komai ne. Hakan ne yasa kike iskancin ki. Bana sana'ar komai saboda duk wata albashi na yake bani na hidimomin gabana. Yakan yi mini komai. In koma makaranta, bayan dama sakandare ne na koma, baya cikin tsari na tunda yayi yayi na koma na ƙi. Idan kuma sana'a ce, me ma zan yi tukunna? ‘Ya'yanmu suna ta kan girma, na yi mugun sakin jikina, na sa wa zuciyata cewa mijina ni kaɗai ne, ba zai ƙara sha'awar wata ba balle ya yi aure. Ba wai dan ya taɓa faɗa mini hakan ba, a'a, tsabar ji da kai da kuma ji da ni da yake yi ne yasa kawai na sa wa raina tunanin ni kaɗai ne. Na sakankance babu wata ‘ya macen da za ta shigo shi da wata mace kuma sai a lahira. Kwatsam na ji labarin yana neman auren wata yarinya a Samaru. Na ki gaskata wannan zancen dan ban ga wani alama a gare shi ko kuma wani yanayi ba, bai nuna mini ba. Na yi iya dabaru ne na gano gaskiya, hakan ma ya gagara. Wata matar abokinsa ne ta tabbatar min da lallai kuwa hakan abin yake, saboda iyayen yarinyar makwabtansu ne. Ta tabbatar mini ba kaɗan ba, har hoto sai da ta ɗauko mini lokacin da suke zance. Na yi niyyar dumfaransa da zancen, amma ta hana ni ta hanyar bani shawara mu nemi taimakon malamai a wargaza aure. Muka dukufa da bin bokaye da 'yan tsubbu, abin ya gagara, muka ƙara ƙaimi. Amma kuwa duk ƙara ƙaimi da muke yi tamkar ƙara fifita abin da ƙara jawo lokaci muke yi. Yau a zo mini da labari, gobe a zo min da labari. In taƙaice miki zance, duk lokacin da na ƙara ƙaimi wurin zancen bokaye sai an ƙara ƙaimi wajen kawo min zance. Yau da gobe babu ture da abin da bamu yi ba da kuma wani abun nan. Na shiga zurfin tunani, na haɗa kayana na dimfare sa ya bani takardata. Ya kallin sama da ƙasa ya ce, saboda me? Nace saboda ka samu wadda ta fi ni. Ya buɗe baki, na ce saboda ka samu wadda ta fi ni. Ya buɗe baki zai Musa, na dakatar da shi, na ce kar ka mini ƙarya, na san halin da ake ciki, tunda bani da amfani a gare ka, ka sahale mini kawai na yi tafiya ta. Kin san wani abu? Har ga Allah da gaske nake, da ya sake ni a lokacin babu abin da zan ji saboda tsananin masifar kishin da ke damuna a zuciyata. Usman ya rasa ta cewa ya fara lallashi da ban haƙuri. Mun daɗe muna rigima, ya ƙi faɗa wa kowa irin yadda na hargitsa masa gida da tashin hankali. Wata ƙawata ne ta mini nasiha, ko kallo bata ishe ni ba. Iyayena suka samu labari, mahaifiyata da ƴan uwata, ƴan uwanta suka zo suka yi mini zagin fitan arziki, yayin da yayana hadda mari ya mini. Na yi kuka na gaji, na share hawayena, ban yi saduda. Yana dawowa gida na tayar masa da bala'i, ya haɗo ni da iyayena, ya ce shi bai san haka ba, inda ya yi kamar ya haƙura. Ni ma na kwantar da hankali na. Kwatsam sai gashi ya shigo min da akwatuna sai biyu, kowanne da kalarsa daban. Ya zuba mini kaya ba kaɗan ba, ya zuba min wai na maganar aure ne, sai ya taso, sai dai na rungumi ƙaddara. Abin kamar ba zai yiwu ba, amma yanzu kuma gashi ya kawo cek ya bani na naira miliyan ne ɗaya, ya rubuto mini wai Na je na yi abin da duk nake da buƙata, in zan haɗo komai ma na yadda nake so. Na yi tunanin na keke ta set ɗin nan, na fasa saboda kaina zan yi wa asara, tun da dai kuɗin ne aka bawa. Rahane ta tuntsire da dariya a daidai wannan gurin, ta ce, "Ashe haukan ƙarya kike yi, shegiya ƙawata. Gani na yi zan ɓata 10 5 bata gyaru ba. Na je na lalata set ɗin nan ban samu kuɗin ba, aure kuma za a yi shi." Take na shiga kasuwa na haɗo duk abin da nake buƙata, na zo na zube masa, na ce ya zaɓi set. Ya ce in zaɓi set ɗin da nake so. Na zaɓe, na kwashi kaya masu kyau, duka abubuwan da nake so masu kyau ɗin na sa wa kaina, na yi ɗaki. Ya miƙo mini wasu hotunan furnitures wai na zaɓi wadda nake so a yi mini da gyaran ɗaki na. Maimakon baƙin ciki sai wai farin ciki, sai dai baƙin ciki, babu godiya. Inda haka na yi, kar ma ka yana ƙoƙarin runguma ta, na kauce, "Kar ka taɓa ni, ha ka bari wadda kake so ta zo ta biya ma buƙatar ka." Inda ya koma ya zauna yana kallo na. "Karima, ki saurare ni." Yayi magana a galabaice, a haka dai bani da lokacin shi, na ci gaba da share shi. Yau wata 2 kenan bai gane wa kaina ba har tun da aka yi aure, tun kan a yi masifa ne har da aka yi wata 2 kenan yanzu. Ta fara shirin komawa inda ta fito, ba gidan zamanta ba ne nan, don haka dole ne sai ta bar gidan nan. Wannan shine abin da ke faruwa. Rahane ta yi shiru ta ƙare mata kallo, sannan ta ce, "Wato a da ban yadda da maganan Hausawa da suke faɗin mace idan daɗi ya mata yawa takan ma rasa yadda za ta tafiyar da daɗin da al'amuranta, sai ta kama hauka. Ban gane ba, ƙawata." Ƙwarai kuwa, daɗi ne ya miki yawa, shi yasa kike so ki yi hauka mana. Daɗi kuma? Ƙwarai, daɗi mana. Miji yana son ki, yana kula da ke, yana ina zan saka, ina zan ajiye, yana gudun ɓacin ranki, shine kawai. Ya shagwaɓa ki da yawa, kin sangarce da yawa, kin lalace da yawa, ya kawo miki yarinya ƙarama wadda bata wuce sa'ar ki ba. Ta zo tana girmama ki, tana baki girma, tana shakkan ki. Idan ba daɗi ba ne, to me ya kawo wannan? Karima ta gatsino hanci. Ko goya ne yake yi a kullum da zani da mazanyi duk a banza. Ita dai a dole za ta mini biyayya, mijina ta aura, tunda kuma gidana ta shigo, bin doka da tsari na wajibi ne a gare ta. A cewar ki kenan. Allah bai haɗa ki da fitinanniyar fitsararriya masifaffiya ba ne. Don haka ina mai baki shawara ki gyara halinki tun kafin ki butulce wa Ubangijinki ya jarabce ki da abin da ba za ki iya ba. To na ji nasihar ki, na gode. Yanzu kin san halin kowa ni da ita. Mai yiwuwa kin amfana da tsarin da na yi miki na bayani. Ni ko ba zan iya haƙuri a cuce ni ba, so don haka zan ƙwato wa kaina ‘yanci ta kowane irin hanya. Rahane ta ce, ko da an danne miki haƙƙinki ne, ba ta hanyoyin da suka dace ki ƙwaci ‘yancinki ba kenan, in an danne ma kenan. Madalla, na gode da shawarwari da nasihohinki. Ya isa haka malama, ki bari. Sai mu ji labarin naki tukunna, ki bani ta yadda kika ƙare da mazan yanzu. Baki san namiji ƙanin ajali ba ne? Eh to, har da ubanki kenan. Eh, wannan kuma fa ni na faɗa. Idan ma namiji ƙanin ajali ne, Karima, ni na fi ki sanin hakan, kuma ni na fi ki fahimtar haka. Akwai wani more important thing ɗin da ya dace ne na ba wa attention ɗina a rayuwata akan na tsaya kishin banza. A daidai lokacin da nake hauka da kishin banza, sai Allah ya ganar da ni inda ya dace domin na yi abin da ya kamata, ya fargar da ni tun da wuri. So don haka ki nutsu. Ban hana ki ki yi magana ba Rahane, ina dai so ki gane cewar ni na yi nisa a san mijina ne. Hakan ne ya jefa ni a halin da nake ciki, kar ki ga laifina. Amma me aibuna a wajen faɗan ƙwatan kai? Rahane ta ce, ki dai jira tukunna zuwa gobe, zan bayyana miki labari na da matsalolin da na fuskanta tun kafin Zeti ya ƙara auren Kulu har lokacin da ya auro ta da kuma fitanta. Ta ɓata fuska, na ce, ni fa ba wannan ba ne damuwata, ki gutsura mini tun yanzu tukunna, dan ni kawai so nake na ji ko dare zai raba ne kawai ki fara gutsura mini kafin mijinki ya zo ki bi shi. Harara ta galla mata tare da faɗin, gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin ban mamaki Rahane, ki zo gidana ƙiri da muzu wai ki shafa wa idon ki toka ki ce ba za ki kwana ba, wurin mijinki za ki tafi. Da na zo gidan naku kin yi min abin da ya kamata ne? Ko da na zo gidanku cikin kwanciyar hankali na tarar da ku, da kin tarbe mu da kwanciyar hankali da albarkan mala'ikun rahama, zan iya barin mijina in kwana a nan tare da ke. Amma wannan gidan Yana cikin tsinuwan mala'ikun rahama da tsinuwan Ubangiji. Ba yadda za a yi na kwana a cikin shi. Kamar yaya? Gidanku, kamar yadda kika ji na faɗa, babu abin da zai zo na walwala, na albarka da nutsuwa da kwanciyar hankali a wannan gidan har sai ranan da kuka yi abin da ya dace ga mijinku. Alhali gida yana nan kullum cikin ƙunci. Yaushe rabon da a samu wani abin daɗi ko kuma albarka ya zo? Ba zai taɓa zuwa ba sai kun nutsu. Wallahi tun ɗazun a matse nake. Rabin inin nan na zo na yi shi a nan, amma kamar wadda na shekara zi nake yi, na matsu in bar gidan nan naku. Haba dan Allah, haba dan Allah Karima, ko yaranki a takure suke a gidan nan, babu wani sakin jiki tsakaninki da yaranki, suna tsoronki. Ya dace a ce a shekarun nan kin ja yaranki a jiki, kin musu tarbiyya mai kyau, amma kamar ba ke kika haife su ba. Ina ruwansu da shirmen kishin da kike yi? Me laifin su? Za ki nuna musu wani mugun hali da kuma ɗaukar abin da ba shi ba. Dogon tsaki ta ja ta ce, ubansu ne ya ja musu. Oho, yayyar da kike wa uban akan kishiya ne ya shafi yaran? To su me yana su kishi kike da su? Ni dai shawara ɗaya da zan baki, na roƙe ki, ki cire waɗannan sakarcin, ki ja yaranki. Shine kawai nake ta zuba miki godiya. Tun ɗazun Modibbo. Karima ta mayar. Af, har ma da zoliya ne? Na haƙura na daina ɓatan yawun bakina tunda na lura kin yi nisan da ba za ki ji kira ba. Lallai kan mahaukaciyar ƙawata ta yi nisa. A haka dai har su Zeti suka dawo sallar isha'i. Bayan sun yi a waje suka baje kulolin abincin nan a abincin hotel ɗin da suka zo da shi a falo, suna ci ana hira. Rahane tana ƙoƙarin sa amarya ya bi a hiransu tun tana ɗari ɗari har ta saki jiki ta fara tankawa, wadda ya sa Karima ta cika ta yi bam ta share ta. Rahane ta nuna bata ma san tunda Rahane ta nuna, wayo Allah, tunda Karima ta nuna bata san arziki ba, bata san na bori ba, shikenan. Da misalin ƙarfe 9 na dare ta kalli mai gis tare da yin hamma daidai lokacin kawai ta lokacin barcin mu fa yayi. Zeti Usman ya ce, kai da sauran dare fa, me aka yi da maza? In ji Karya. Uwar gidan na da gaskiya Usman, gara mu je mu huta, ka san muna tattare da gajiya. Daɗin abin dai babu daren da jemage bai gani ba. Karima ta yi magana da zoliya. Sai daren mutuwarsa. Rahane ta bata amsa. Za ki ce kin daɗe ko za ki ce kin daɗe? Tabbas zan iya kwana a gidan nan don ogan nan nawa ba baƙon zafi ba ne, amma gara na je inda zan samu lada, ke kuma ki zauna zuciya ta halaka ki. Zeti ya yi murmushi tare da cewa mu je sai da safe, inda Rahane ta juya wajen amarya ta ce, to amarya, mu kwana lafiya. Yabi ta amsa cikin jin daɗi da farin ciki. Karima ta galla mata harara, wai dama cin danko har da su kaza? Usman ya tafke ya ce, ƙwarai kuwa, kazan ma ai matsayi ne ya kai ta har ma take ganin za ta iya sai ta ci. Karima ta juyo da sigar fushi, shigan maza shigan mata an za ka yi uban yan haɗa masifa, shigar mata za ka yi kai, to bara ma ka ji. Ka tara ka samu wannan renin hankali. Rahane ta dafa ta tace, daɗi na da ke saurin hasala, ke baki ga cin fiskan da ya yi mini ba ne? Idan ka ƙara shiga harkata sai na mata ka ƙara shiga harkanta sai na mata dukan tsiya, in ga uban da ya tsaya mata a faɗin garin nan. Shi ma cikin wani irin ɓacin rai da fusatan da ya zo mata ya ce, ni ko na yi miki kashedi na farko na ƙarshe, kuma na tsaya miki kashedi, duk tsiyar da zaki, banda zagin iyaye, banda rashin mutunci, banda duka, idan har kika yi wannan, to daga ranan ban san darajar ki ba, ban san darajar iyayenki ba. In kika zaginawa zan yi miki rashin mutuncin da baki taɓa tunani ba a rayuwarki. Zeti ne ya ga abin zai ɓace musu ya zaburo ya fara bashi haƙuri, haba Usman, kai fa namiji ne, magidanci ne, bai dace in ranka ya ɓaci hankalinka ya gushe ba, kar ka biye mata mana. Kowa ta wuce ɗakinta, inda Yabi ta wuce tana share hawaye, ita kuwa ta ci gaba da bala'i. Ƙyale shi kawai honorable ɗin ya mu dai abin ya wuce, mun saba rashin mutunci, yanzu na fara tun da an yi mini. Rahane ta ja hannunta domin kai ta ɗaki ta ce, dalla malama ki ƙyale ni, ki ɗau girman ki, ina wonin ɗinki, abubuwan da kike yi sun yi yawa, ban yi da ke ba wallahi, za ki dawo kina da na sani. Ta yi tafi kan gaskiyar Akan gaskiyar tawa ne zan yi da na sani. Ta kalle ta ta girgiza kai. Ni kan dai kin ga tafiya ta sai da safe. Ta isko mijinta yana ƙara ba wa Usman haƙuri suka tafi. A can Emanto Guest Inn sun gama shirin baccin su tsabra. Hane ta miƙa wa Zeti kofin ruwan Lipton ɗin shi ya karɓa yana jin zuciyarsa da so da ƙaunarta. Na gode. Ta juyo da murmushi. Babu damuwa, aiki na ne kula da buƙatun ka. Ya riƙe kan kaf ɗin yana kallon 'yan zanen fara furannin da aka ƙawata ta da shi. Zuwa can ya ɗago kai ya kalle ta tana kishingiɗe a gefen gado. Ya ja numfashi a hankali ya kira sunanta. Ta ɗago daga karatun littafin da take yi mai suna Bege, wadda Saliha Abubakar Abdullahi Zaria ta rubuto. Ta amsa ta yi jim ya ce, ta ce, ya dai mai gida? Babu komai. Maimakon hakan sai ya karɓi littafin ya duba bangon tare da karanta sunansa a fili. Ya sake ɗagowa ya dube ta da ƙyar ya kalli fuskanta. Rahane ta tsargu da yadda yake kallonta da damuwa ta tambaye shi, wani abin ne kuma ya sai ya faru? Me yake damun ka ne yallaɓai? Ya ja dogon numfashi ya kaɗa kai. To ko ma dai menene dai, ni ma ina begen masoyiyata. Yana matuƙar damuna begen ki Rahane. Ta yi hanzarin kallonsa, ƙwayar idanunta cike da zargin ba shakka yana kewar matarsa wadda ta baro da ta baro a gida. Wayo Allah, wadda ka baro a gida kenan, ko kuma dai wata sabuwar matar ka samu? Tunda abin ba wuya. Kamar za ta ƙyale kuma sai ta kasa, ta ce, sai ka binciki kanka ai. Wacce kenan kake bege daga cikin masoyan naka? Ya ɗan yi murmushi. Duk faɗin duniya da girmanta, faɗinta da tsawonta, mace ɗaya ne kawai na taɓa so da ƙauna da zuciya ɗaya, wadda kuma matsayinta ba zai taɓa misaltuwa ba. Kin ga kenan ba zan ce bai ba na son ita wadda na aura ba ita ma, amma matsayi da komai naki daban ne. Ji nake kamar zuciyata za ta fashe saboda tsananin so da ƙaunarta. Jin kalamansa ne yasa ta daure ta juyo rai a ɓace ta ce, ina gani zai fi kyau ka je ka sanar da ita halin da kake ciki a kanta, mai yiwuwa za ka samu sassauci. Ya mai da kallonsa gare ta, ya ajiye abin da ke hannun shi ya karkato kusa da ita, ya yi rigingine tare da runtse idonsa ya ce, Rahane, na sha fama ina faɗa ma wannan baiwar Allah yadda nake ji a kanta, amma ta ki amincewa. Wai tunaninta yaudaranta nake yi. Gaskiya renin wayon ya yi yawa. Ta yi magana a zuciyarta. A fili kuwa ta kalli idonsa da suke rufe. A taƙaice wato wata ma ya samu kenan, shine zai fara mata kaskancin da ya saba. Idan haka ne ya yi banza, domin ta riga ta sadaukar da shi tun ba yau ba. Ya kawo duk wanda ya ga dama gidansa. Ya buɗe idanu ya ce, kin yi shiru, alhali kuma shawaranki nake nema. Gyara kwanciya ta yi tukunna ta ce, shawara? Tunda dai har hakan kake jinta a cikin ranka, to ko aurenta kai ta roƙon aurenta, ko da alkhairi ne a gare ka zai fiye maka. Zeti ya maraice. Shawarar ki ma abin dubawa ce, to sai dai kuma kash, wadda nake zancen ai matar aure ce. What? Ta miƙe cike da hanzari tana kallon shi. Matar aure kake so Zeti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ya same ka ne? Wani irin muguwar kaddara da muguwar sha'awa ce ta faɗo maka? Ka san abin da kake faɗa ko matar aure kake so? Duk da ganin yadda ta ruɗe ba kaɗan ba take masa tambayoyi, bai kare ba ya amsa ya ce, ƙwarai ko sosai, matar aure nake so Rahane, ba zautuwa na yi ba, lafiya ta ƙalau. Ki zauna ki saurare ni da kunnen basira tukunna. Ta nufi ƙofa, dole za ta bar masa ɗaki don ta fahimci kamar ba a hayyacinsa yake ba. Ya taso da sauri ya riƙo ta. Ina za ki je don Allah? Nan fa ba gida ba ne. Fisge hannunta ta ƙara yi. Malam, ni fa ka ƙyale ni. Cikin fushi ta yi magana. Al'amarinka yanzu ya fara ban tsoro. Kana da mata har biyu, amma wai har ka ce wai kana son wata, kuma wai matar aure kake kwaɗayinta? Lamarinka akwai abin dubawa, hange hangenka ne ya kai ka ka hango matar wani. Inna lillahi. Bata san tana magana da ɗaga murya ba sai da ya ce, sassauta, kar ki sa a shigo a yi zaton faɗa muke. Ta matsa nesa da shi ta zauna a kujera ta yi tsumu tsumu tana kallon shi. Kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Yanzu wai mijina ne yake buƙatar, wai yake son wata kuma matar aure. Ina tunani ma ya haƙura, da har nake tunani ko budurwa aka ɗauko aka bashi ba zai karɓa ba.
Zai kwance igiyar ya yarya gudu in an ɗaura masa ita ko a ƙafa. Ashe hauka kawai take yi, ita da take tunanin yanzu za su sasanta, ba ma hakan ba kenan wata ya hango. A'a, matar ma aure ji yana so kuma yake kwaɗayi da sha'awar ta. Kai, a'uzu billahi. Shin wannan wace irin rayuwa ce, wace irin masifa ce yake neman afkowa kan mijinta wadda take matuƙar so, ko kuma bala'i ne ke kusanto ta cikin iyalanta? Domin duk abin da ya samu Zeti, alkhairi ko akasin haka, to dole ya shafe ta, tunda dai suna nan. Idan hakan ne kuwa ta shiga uku. Matar aure Zeti ke so kuma matar wani. Hakika wannan babban masifa ne da yake buƙatar addu'a. Alhamdulillah, duka duka a nan zan dakata, sai a yi mini haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kasance a cikin littafin Sai Bango Ya Tsage.